Shine abin da wani bakon abu bai shigowa, an buga tambari a kansu, an ce iyakansu kenan. Sai su ce ya kuke sa microphone da loudspeaker? Wannan ai baya cikin wani, saboda zamanin da Annabi sallallahu ya sallah, Abubakar yana sallah da sallan Annabi sallallahu yana daga murya, dan Annabi sallallahu ba lafiya bai iya daga murya da mutane za su ji shi, sai shi yayi da ƙarfi su su ji. Ba shi ne ba daga muryan da kuma loudspeaker da microphone aikin kenan nasu ai. Don haka in yanzu ka sanya ga wani na'ura wanda zai sa muryar a ji ta sosai, me bako a cikin addini? Ba wani abu bako. Fitullu da muke sawa a wancan lokacin ba suna sa irin nasu hasken ba, haka za su shigo cikin sallan magariba da sallan isha'i da subahi haka a cikin lalibe cikin duhu, suna da nasu fitullun. Mun ji hadisai da yawa, Aisha tana da fitullunta, in ya mutu Annabi sassan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce ai fitulla ce ba matsala ba ne, mai ne ya kare. Ashe akwai. Har ta ce in ta mutu kar a bi ta da, in ita ta mutu Aisha Allah ya karamta da kar a bi ta makabarta da fitulla, sai ta ba ta son ganin wuta. Ashe suna da fitullunsu irin a ci balbal ɗin nan wanda wuta na ci haka sai ya riƙa haskaka maka ɗaki. Dan haka dan sa fitilla yanzu shine dai wancan na wannan lokacin. Dan haka duk ba wani abu bid'a, ba wani abu bid'a a cikin shi, ana yin shi tuntuni. Amma a ce yanzu salon wa'azi shine mun gano mutane suna son ganin mata, don haka kenan tunda muna wa'azi ba su ji, bari mu sa mace ta zo yanzu ta shaƙe murya, ta yi ado, ta yi kwalliya, sai ta gaya musu Allah, domin yanzu su jawo ta jawo hankalinsu da jikinta. To wannan sai mu ce wannan salo ya saba mu shari'a. To shi ne ake nufi tauƙifi ne. Duk waɗannan baƙin hanyoyi ba masansalan nan, waɗannan hanyoyin ba a karɓa, tauƙifi ne. A yanzu lokaci ya yi mu kakkafa ƙungiyoyi, domin in ba da ƙungiya ba saƙo ba zai tafi ba. Ce wannan tauƙifi ne. Sahabai sun je garin da ba nasu ba, ba su da yawa, sun kuma isar da saƙon Allah da manzo, ba su kakkafa ƙungiyoyi ba. Don haka wannan ba usulubi ne karɓaɓɓe ba. Dukkanin waɗannan asalib da suke kawowa sai a toshe, sai la, ba a yin su, ba su ne muke so ba, domin shi tauƙifi ne. Shine abin da malam nan yake faɗi. Falaisa li ahadin an yuhditha min indihi shay'an, ba wani mai lasisin ya je ya kirkiro wani salo daban ya zo ya kafa ma mutane kamar drama, ya ce salon wa'azin yanzu da drama za a isar ma da mutane sako duk duniya. Wa hatta la util, wato ba zan tsawaita muku ba, bari in takaita muku fadlan. Raji al-faqra, ka duba faqara ta 34, wato ta 34, tajidu raddan li Shaykh al-Islam bin Taymiyyah ala su'al fi man ahdatha tariqa litatwib an-nasi min al-ma'asi. Shaykh al-Islam bin Taymiyyah yayi raddi ga wanda ya kirkiro wata hanya domin ya taimaka ma mutane daga sabo, to shine sai raddi akai. Fa idza qala qa'il, in kana so ka koma na 34, sai ce idan mai tambaya ya tambaya, innal asalib fi da'wa min al masalih al mursala, usuluban wa'azi yana daga cikin masalihil mursala, al'amura wanda suke a sake suke a asalinsu, babu wani ishkali a kansu, shari'a bata hana mu mu aiki da su ba. Wato asali haka ɗan adam yake, an kuma bar shi a halal ɗin shi, mutum ya ci gaba da al'amuran shi, wato ta tsawur ne kawai na tunanin ɗan adam. Fa naqulu, mu sai mu ce mishi, hal shari'atu tuhmal maslahatan ma lil ibad, shin shari'a ta wofintar da wata maslaha da za ta amfanar da al'umma? Ta taɓa wofintar da wata maslaha? Aljawab ya ati min Shaykhul Islam bin Taymiyya. Shaykhul Islam bin Taymiyya zai amsa mana wannan. Fa naqulu, sai mu ce. Fa yaqulu, afwan. Shaykhul Islam ya ce a cikin littafin Wal Qawl Al-Jami' Wal qawlul jami', zance wanda yake, in ji Ibn Taymiyya, wanda ya fi tattara mana amsa, anna shari'ata la tuhmal maslahatun qat, ita shari'a ba ta wafintar da wata maslaha ko kaɗan. Bal Allah ta'ala qad akmala lana ad-din, Allah ya gama cika mana addini, wa tarakana ala al-bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik, ya bar mu akan hasken addini da rana da dare duka na addinin haske yake yi, ba mai kaucewa daga shi sai wanda yake halakakke. Wannan naqalan min kitab al-hujajul qawiyya, wato daga wannan littafin mai suna al-hujajul qawiyya ala anna rasail ad-da'wa tawqifiyya li Sheikh Abdussalam bin Barjis, shafi na 40. A cikin wannan littafi aka nakalto, wato shi ba shi ya je ƙoƙarin da kanshi ba, bin Barjis ne yayi wannan ƙoƙarin. Wannan ku koya tunda kuna rubutu ka'idan naƙali. Kaga an ce Shekul Islam bin Taymiyya ya ce a wannan littafin da yake hannunka yanzu na wannan Ajubatul Mufida, kai a naka rubutun da kake yi sai ka naƙalto maganar Shekul Islam bin Taymiyya din, sai kai ma ka ce Shekul Islam bin Taymiyya ya ce a littafi kaza. Wannan satan ilimi ne kuma kuskure ne ga marubuci ya haka. Sai ka faɗa cewa daga wannan littafin na al'ajuba ka ciro wannan naƙalin na Ibn Taymiyya. To wannan shine adalcin ilimi. Idan kai ne kai juhudin ka kaje ka karanta littafin Ibn Taymiyya ka naƙalto, bala ba. Amma idan har za ka yi wannan baka so ka ambaci wannan littafin, to sai ka koma asalin littafin kai ma ka gani. Ta yi ɗaba'an da kai amfani da shi ya babbanta da nashi ɗaba'an, don haka shafukan za su babbanta. Kai sai ka faɗi ɗaba'an, sai ka faɗi shafin babbanci da nashi, don haka akwai babbancin aiki. Shi ya ɗan yi irshadinka ne zuwa ka gano abu. Shi ma daga ƙarshen littafin da ka duba maraji'inka yana da kyau sai ka ambace shi. Wannan adalcin ilimi ne wanda yake tsammanin cewa wai zai rage mishi kima a ilimi, ƙara mishi kima yake yi fa. Saboda an san ba ra'ayi ba ne, ka bincika ne ka gani daga littafai ka rubuta. Amma kana so ka karɓi kiman sai kai ka ƙi ambato su, kawai ka kawo sunan littafin tsiraran shi, kai ne kai wannan. To malamai suna da nutsuwa, za su karanta littafin ka ɗaya biyu sai su gano ka. Suna karanta ɗaya biyu za su faɗi waye kai. Ce wannan jazbin laili ne, mai sata amsa ne, sarik, suna kiransu da wannan sunan. Don haka yana baku wannan shawara ku zama masu bin ƙa'ida a rubutu. To shi wannan Abdulsalam bin Barjis ɗin nan, kuna ta ɗauke ma hankali, mai kace mana ne?
Ce zan ɗan ƙarin bayani ke so game da kan matsalar nan.
Wace matsala?
Matsalan kamar Sheikh Ibn Taymiyyah ya wallafa littafi. Da bambanci kenan in zan ciro magana shi a littafin shi ɗin.
Kai tsaye ba daga littafin shi ka gani.
In eh, kuma bambanci kenan in wani malami ya wallafa wani littafi ya kawo magana Ibn Taymiyyah, shi ma da bambanci kenan da zan.
Da bambanci. Nan sai ka kawo Ibn Taymiyya ya ce, amma ya ka ce daga wannan littafin ka nakalto. Shikenan. Ai shi yasa da yawa daga cikin mawallafa malaman sunna sun taɓa su. Sun ce saboda wannan satan ilimi da suke. Akwai su da yawa cikinsu da malaman da yana an faɗi sunansu za ku ji mamaki. Saboda kar ku ce an zage su, barin in shiru. Sheikh Abdulsalam bin Barjis shi ne littafin da zan yi mai suna Usulud Da'awa as-Salafiyya. Kai kuma wanda za ka yi shi ne wanda muka yi shi a nan. Shafuka yawwa. Sai ka zauna ka yi nazarinka. Shafuka 50 ne. Eh, ba su da yawa insha Allah. Wancan kuma ya ɗan fi shi da kaɗan, shafi 85 ne shi. To,
Akwai malam wani fa'ida da suke faɗi wajen rubutu da ban sani ba ko za a ɗan ƙara mana bayani. Za a ga in sun nakalto magana sukan ce bi tasarrufin yasir ɗin nan. Shi ma yana da kyau a ɗan ƙara bayani shi ma.
Shi In ka je za ka naƙalto maganan malami, abin da doka take so yadda ya rubutun shi ba canji, ka ɗauko mai kalma da kalma ka ajiye. Wannan haka ake so. Idan magana ta yawa kana gani zai cika shafuka, abin da ake so da kai sai in ka naƙalto muhimmin gaban sai ka yi ɗigo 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 kamar uku, sai kuma kai tsalle sai ka je wani wuri can kuma inda a cikin maganar dai shi ma kana so ka kawo, shi ma sai ka rubuta. To wannan wani salo ne kuma daidai kai in kai haka, saboda ba za a tuhume ka a ce ka yi rashin gaskiya da ha'inci. Duk waɗannan maganganun da ya yi ka tsallake sai ka ce ka kawo inda kake so. A'a, dama ka riga ka yi ishara, shine amfanin wannan ɗigon, cewa ka tsallake wasu zantuka, dan akwai wanda ake tuhumar su da haka. Na biyu, idan har za ka yi magana a fahimtarka, kamar ruwaya bil ma'ana kenan, yi kama da ruwaya bil ma'ana shi kuma. Ga abin da ya faɗa ɗin, amma ko dai kai ba littafin a tare da kai lokacin, ko kuma maganar saƙon bai fito fili sosai da mutane za su gane ba. To a nan wurin sai ka ɗan yi bayani da naka kalmomin, ka ɗan ƙara da naka kalmomin. To amma nan sai ka faɗi kalman da shi Malam Nawawi yake faɗi yanzu, bi tasarrufin yasir. Akwai tasarrufi da kai kaɗan a cikin zancen, ba kalma da kalma ba ne. Da haka mai karatu ya ga haka ya san ba kalma da kalma ba ne. In yana so shi ya bi diddigi sai ya koma asalin littafin don ya ga ya kalma da kalmar take. Wannan duka adalci ake so a tsare wurin naƙalto ilimi. Ƙarfe nawa ne yanzu? Eh, muna da ɗan lokaci insha Allah. Qultu, sai shi mai rubutu yake cewa idza kana qad taba min al-kufr. Idan ya kasance ya tuba daga kafirci, a ina ne muke? Eh, haka nan ne ko? Wal fusuq, da fasikanci, wal isyan, da sabo. Idan wane adadin kabir bi turuq shar'iyya, mutane masu yawa ta bin hanyoyi na shari'a sun tuba daga kafirci. Ba a yi drama ba, ba a yi fim ba, wa'azi aka yi da koyarwa da wallafa, sun tuba. Wasu daga fasikanci suka tuba, wasu daga sabo suka tuba. Wa huwa kazalik, wannan kuma ya sha faruwa. To falima yalja'u da'iya ila wasa'il lam turad fi shar. To da wani dalili mai wa'azi zai koma ga wasu wasa'iloli da ba a rawaito mana su a shari'a ba, ba a kawo mana ba? Tun daga na shari'a kwalliya ta biya kuɗin sabulu da ita, to me zai sa mu je mu ɗauko wasu kwalliya da ba za su biya kuɗin sabulu ba, ko mu ce za mu yi kwalliya da su misali? Ma anna ma wurida fi shar kafin li tahsil al-ghaya fi da'wati ila Allah ta'ala. Tare da abin da aka rawaito mana shari'a ya wadatar da mu mu samu gayan da muke so din na shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah madaukakin sarki. Wahiya tatwibul usat wa hidayatud dalal, shine wato ya zamo an shiryar da masu sabo da kuma masu bata. Falyasa addu'at ila Allah ma wasa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu, fa innahum radiyallahu anhum an ilmin yarudduna wa yusaddiruna. Domin abin da ya wadatar da manzan Allah kacokal, to ya wadatar da mai wa'azi shi ma. Abin da ya wadatar da manzan Allah da sahabbai, to ya wadatar da mai wa'azi, domin su ma da ilimi ne suke ƙin karɓan wasu abubuwa su mayar, su ce ba su son wannan, kuma da ilimi ne suke yin wasu ayyuka su ja gaba su ce wannan aikin daidai ne. Bi ma'ana in kaga sun tsaya kamar maganan Barbahari yake sharhi a nan, wa bi ilmin za su ce ba za su, kamar misali da nake baku na fure huɗu ban mu, ai da ilimi ne ba su yi ba, ba wai rashin ilimi ne ya sa su ba su yi ba, mu ilimi ya sa muke yi ba. A tun da ba su yi ba mu ma mu bashi. Babu wannan cikin siffan juma'a.